Infective hepatitis virus, wanda a Hausa kuke kira na da ciwon hanta. Na kasance ana yi min kirari ne da kabewar kan kabari, baƙin cikin mai taushe. Domin ni idan na samu dama ina zuwa ne in kumbura muku hanta. Na yi ƙaurin suna a duniya da ba ƙasar da za ta bugi ƙirji ta ce ba na cikinta. Kuma daga kafuwata a duniya kawo yanzu, adadin mutanen da suka kamu da ni ya kai aƙalla miliyan 82. Kuma abin da yake ƙara saka ni farin ciki a koda yaushe shine yawancin masu ɗauke da ni ba su san suna da ni ba. Ni kuma ina amfani da wannan dama ne in yi illa a cikin jikinsu. Yadda ake kamuwa da ni: ana kamuwa da ni ta hanyar saduwa, ana kuma kamuwa da ni ta hanyar yawu, wato ka ci abinci tare da mai ni ko kuma ka sha ruwa a kofin da mai ni ya sha. Ana kamuwa da ni ta hanyar yin amfani da sirinji ɗaya da mai ni. Alamomi na kuwa sun haɗa da tashin zuciya, ciwon ciki mai tsanani, rashin ƙwarin jiki. Duk waɗannan alamomi na ne. Kai, ina ma sa idon mutum ya yalo fatau ba kyan gani. Da zarar ka ga ɗaya daga cikin waɗannan alamomin, to maza maza ka je asibiti mafi kusa da kai domin ka nemi lafiya kafin in samu dama a kanka, kai ka samu dama a kaina. Idan ko ba haka ba, ina nan ina ci gaba da yi maka illa. Yadda za ka kare kanka da ni: idan kana so kai katangar ƙarfe da ni, kada ka ci abinci tare da mai ni, kada ka sha ruwa a kofin da mai ni ya sha. Kada ka yarda ka kuskura a yi maka allura da sirinjin da aka yi wa mai ni. Idan ba haka ba, ina nan zuwa kanka. Ya ku bil'adama, ina gargaɗi a gare ku da ku kiyaye kanku da ni. Don ni ba ni da tausayi, ba ni da imani. Ba na tausayin ƙaramin yaro, ba na tausayin babba, ba na tausayin mace, ba na tausayin namiji, ba na tausayin tsoho, ba na tausayin tsohuwa. Don haka ku ɗauki matakan kariya a kaina. Idan ba haka ba, ina nan zuwa kanka, kanki, kanku gabaki ɗaya. Wannan saƙo ne daga sashen lafiya na Harka Islamiyya ƙarƙashin jagorancin
Ya tabbata a gare ku, ‘yan uwana maza da mata. Shin kun san ko wace ce ni? Da kun san ko wace ce ni, da ba ku tsaya a wurin nan kuna kallo na ba. Da tuni kowa ya ɗau takalman shi ana ‘yan rige-rigen fita a wurin nan. Suna na diphtheria, wadda a Hausance kuka fi sani na da mashaƙo. A shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2022, a shekara ta 2023 kuwa na shigo wannan jiha taku Kano, wanda na zo na karkashe muku yaranku, iyayenku, matanku da sauran mutane da yawa. Alamomin da za ka gane ka kamu da ni shine matsanancin ciwon kai, mura mai tsanani, kumburin wuya da sauransu. Duka wannan abin da na lissafo muku duk daga cikin aikina ne. Kai, an zo wurin da bana so a zo, wato hanyar da za a magance ni. Da zaran ka ji na shigo garinku ko unguwarku, to kai maza ka tattara iyalanka ku je asibiti domin a maku rigakafi na. Idan ba haka ba kuwa.